Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'il lasam. In uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah za magana akan wato topic na biyu, wato anwa'ul burud jinsi fil inath, wato nau'ukan sanyi a wajen 'ya'ya mata. Na ɗaya akwai imra'atun la tash'uru aslan bir raghabati bil jinsi. Akwai matar da kwata-kwata ba ta jin asalin sha'awa ta wato jinsi, wato ta abin da ya shafi saduwa. Aw la tatawaridu ala khatiraha, ko kuma ba ta iya riskar wani abu na wannan kuskuren khiyalatin jinsiya, wato kamar zaɓi na shi kansa wato jinsi ko kuma al'aura muhabbaba wanda ake take so. Wa hiya allati ta'ani min ittirabatin nafsi, wato ita ce wacce take yawan kai kukan cewa ita ba ta iya jin komai, ita ba ta san me daɗin ɗa namiji ba. Kun san akwai irin waɗannan matan za ka ga ba su san me daɗin ɗa namiji ba ta fuskar wato mu'amala auratayya. Nusammiyahu naqasin, wannan matar muna ambatata ko ana ambatanta cewa ta samu wato abin da ya shafi tawaya, ba ƙaramar tawaya ba. Aw faqadana ragabatul jinsiya, ko kuma ta rasa wato jin daɗi na wato saduwa. Aw rubbama min ittirab, ko kuma sau da yawa za ta kawo complain ko kuma kawo koke ko ƙarar cewa ita ba ta jin komai wannan kusantar tata da ake yi duk da lafiyar namijin. Fi halatul muttarifa shidda, a halin take na wannan matsala, wallazi yu'ani nufur, wanda shine yake iya kawo matsalar kaga mace ta gudu ko kuma namiji ya rabu da ita. Sai na biyu, imra'atun tash'aru bi ragaba fil jinsi. Akwai matar take jin wato jin daɗin wannan kusantar da namiji yake mata, wala tastajibu, amma ko menene ba ta amsa. Duk sun yana kawo wannan illar. Kaga mace tana son, tana sha'awar ɗa namijin, amma kuma zai kira ta, kaga ta yi ta wofantar da shi, ta wulaƙanta, ta ƙi zuwa wajensa, wanda kuma kowa ya riga san wannan laifi ne babba. Miji namiji kira matarsa zuwa shimfiɗa bata je masa, kun san ba ƙaramin laifi ba ne, kowa ya riga san wannan. To sanyi shi karan kansa shi ma yana janyo wannan abu na sai ya ga mace tana sha'awar ɗa namijin, amma kuma ba za ta amsa masa ba. Allah ya kiyaye. Wa tawada ala khatiraha khiyalat jinsiya muhabbaba, wanda kuma ana samu wato mace tana zaɓar abun da take ganin cewa a'a, ita abu kaza shi take so, abu kaza ba shi take so ba. Lakinnaha tukashiru fi istijaba li zawjiha inda liqa'il jinsi, yayin da suke zaune da mijinta, Za ta riƙa kawo ai abu kaza take so, abu kaza take so, ita ma shi ma ya faɗa da sauransu. Amma sai an je wajen kwanciya, an je wajen mu'amala aure, ka ga menene? Lakinnaha tufashshil, sai dai za ta kasa, za ta gajiya, fil istijabati li zawjiha, wajen amsa wannan tayin mai gidan nata, inda liqa'il jinsi, yayin da suka je saduwar aure, da saboda awakhir, saboda dalilin wannan matsala ta sanyi, wa hiya allati tu'ani min ittirab, tace take kawo ƙorafi akan matsalolin da take samun kanta da shi. Wannan nusammiha, ana ambatan, muna ce wannan matar fashil istijabatul a'dha'ul jinsiyya, wannan ta kasa, ta gajiya dangane da karɓar tayin da mai gidanta ya mata. Fala tanzaliqul qanatu muhbal ala sabil misal, wacce ita ce zaka samu ko da yaushe tana da fargaban namiji ya kusance ta, sakamakon idan ya kusance ta za ta wuni tana jin zafi a tattare da al'aurarta. Mimma ya ja'alu jima'i sa'aban, wannan shine zai iya sanya wannan, wato wannan saduwar ta zama abu ce mai wahala a tattare da zamantakewar da suke ta aure. Wannan shi dai a taƙaice. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora inda muka tsaya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.